Barkanmu da wannan lokaci. Wannan wasiƙa ta ce, ina muku fatan alheri, don Allah shawara nake so a bani wanda yake to budurwa ta ce take da kuɗi ko ni nake da ruwa. Da farko da bamu wuce wata ɗaya ba da haɗuwa kwata-kwata da ita wannan yarinyar, sai na fara fuskantar wasu halaye daga gare ta, ko kuma ni ne ban ma waye ba nake ban fahimta ba. Takan tambaye ni, ba za ta fito kai tsaye ta tambaye ni kuɗi ba, sai dai ta yi kwana-kwana. Wai sai ta ce min misali idan na fita ba na siya mata komai. Ina laifin dinga siyan ɗan pizza da shawarma ɗin nan, ba ma kuma fita irin mu ɗan je yawo ɗin nan a siya ice cream haka misali a sha, ko kuma in kawo mata kaza gida da waye da waye, ba na yi mata. Ta dinga faɗa min haka a kaikaice, ba ta fito kai tsaye ta gaya min ba. Na tambaye ta, na san gidansu ana dafa abinci, sai ta ce wai ba ta cin abincin gida koyaushe, ba kasafai take cin abincin gida koyaushe ba. Inda na taso a gidan da a iya sani na rashin tarbiyya ne saurayi ya dinga siya wa mace abinci a waje. Amma dai ni ban fahimci yadda abin yake da kyau ba, a ina matsalar yake ne. To, kun ji wannan abin da ta zo. Shi kuma me za ku ba da shawara a kai? Ku da muke saurara ta comment ɗinmu, ku ci gaba da kasancewa tare da mu, muna tare da ku da yardar Allah.